Sallar daren yau 18 ga watan Ramadan, wato daren da zai zo anjima kenan insha Allah, wanda shine daren 19. Eh, amma yau 18 ga wata, to daren da zai shigo anjima, sallar da ake yi a wannan dare ita ce muke tafe da bayaninta a cikin wannan bidiyo insha Allah ta'ala. Sai a biyo mu sannu a hankali dan a ji yadda take, a fahimta, kuma a ji shashin falaloli na wani wuridi da ta ƙunsa a ciki, ko sura ko wani suna na Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A sallar da ake yau 18 ga watan Ramadan, ita ce raka'a shida ce, raka'a shida sallama uku, sittu raka'atin, raka'a shida sallama uku. Kowace raka'a bayan ka karanta Fatihatul Kitabi, to zaka karanta qul huwallahu ahad sab'a marratin. Qul huwallahu ahad sab'a marratin, qul huwallahu ƙafa ƙafa bakwai. Sadaka kowace raka'a. Bayan ka'idar abin da za ka karanta ya hadi ya hadi ƙafa 100. So ita qul huwallahu mun sha faɗa, ita surar ijaba ce, surar ijaba ce. Duk wani nau'in aiki na biyan buƙata, to qul huwallahu ahad ta taro shi, dan ta taro wannan sunan na Allah as-samadu, wato abun nufi da buƙata. Kuma da abin da muke faɗa a cikin wannan sallah na fa'idodi, alhamdulillah mutane suna gani. Na yi batun idza zulzilatil ardu, akwai ƴar uwa mai ƙoƙari da take bin wannan makaranta, ta ce wallahi dama na faɗi idza zulzilati wajen ƙona aljanu, ta ce wallahi tallahi sallar nan a zaune ta iya ƙarasa ta, sallar da muka ba da ta ran nan mai idza zul ɗin. Ce wallahi a zaune, saboda yadda ta ji kaman ƙona ta ake, zafi jikinta, da ƙyar ta iya ƙarasa ta a zaune, a tsayen bata iya ƙarasuwa ba. So surorin Alƙur'ani haka suke, wani lokacin jarrabawa ne ba a yi ba. Komai da maganinsa sai Alƙur'ani wani zubin sai dai in Allah bai kai idon mu kai ba. To kamar yadda na ce, bayan an idar abin da za a karanta ya hadi ya hadi ƙafa 100. Wannan ina gaya muku, in dai so kake ka karkato da hankalin mutum zuwa gare ka, to ka jibinci karanta ya hadi, kana roƙon Allah ya karkato maka da shi. Ko da dubu dubu ne kullum, kai tayi kai tayi kana roƙon Allah ya karkato maka da shi. So ko Fir'auna ne ya karkato wajenka da ƙauna da soyayya insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.